Sannan kuma mala'iku ƙasa ta ɗaya su ma sun zo sun sau, mala'ikun ƙasa ta biyu sun zo sun sau, mala'ikun ƙasa ta uku sun zo sun sau, mala'ikun ƙasa ta huɗu sun zo sun sau, mala'ikun ƙasa ta biyar sun zo sun sau, mala'ikun ƙasa ta shida sun zo sun sau, mala'ikun ƙasa ta bakwai sun zo sun sau a cikin gidan Annabi Muhammadu, gidan da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sufufan sun yi sau sau ala hadutu baitul ladhi fi fijra, saboda sun zo sun yi sahu daga kan ƙofa a ɗanyen da suka yi sau sau a cikin ɗakinta, wasu na cikin ɗaki wasu yi sahu. Ma'ana fara wasu ruwan so suna farin ciki, ma'ana suna farin ciki da murnar samun annabi, kuma sun zo su yi mata barka ne. Wace mata ce ta haifa ɗanta duk halittu mala'iku suka yi mata murna, tana ganin suna ganta, sai da ta Amina mahaifiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me suka zo yi? Tabarraka bihi, ma'ana sallallahu alaihi wasallam. Saboda sun zo su samu tabarakin shi, sun samu tabarakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam anzala bihi waridatu min abwab malakut. Saboda haka lokacin da aka haifa annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗakin, ta dinga jin maganganu na sauka na waridi na mala'iku min abwabul malakut, daga malakutun samawati wal ard. Haka ta dinga tana ji, domin Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma annabi Ibrahim wa kazalika nuri Ibrahim malakutus samawati wal ard. Saboda aka nuna mata wasu abubuwa, ta dinga jin hatifi, ta dinga jin maganganu. Wace mace ce sannan ta haifa ɗanta ta dinga jin maganganu a kunnanta na mala'ikun rahama, ta dinga jin abubuwa, ma'ana ba wata sa wannan sai da tunamina mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana maganin da malakutu samawati wal ard. Saboda lamma wada'atu sallallahu alaihi wasallam, lokacin ta haife shi, warisallahu ummati firdausi wa hum fiha khalidun. Sannan Allah ta'ala daga haihuwa annabi, Allah ya gadan ma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle za mu shiga cikin aljanna firdausi wa hum fiha khalidun, kuma za su shiga lalle suna madawama. Sadaka al'ummar za a bashi ba tun a nan aka yi mata tam. Sadaka illa man aba, sai wanda ya ki, wanda bai bi, wanda bai shiga musulunci da annabi ya zo da shi ba, sannan bai aiki da alƙawarin da annabi ya zo da shi ba, sannan ko bai ba annabi yadda Allah ya ce a bi shi ba, shine man aba wanda yi. Sannan lama wada'atu umu sallallahu alaihi wasallam futiha abwabur rahmati ala ummati, lokacin da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam aka buɗe ƙofofin rahama akan al'ummarsa. Ma'ana ranar da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata ƙofa azaba an kulle, sai ƙofofin rahama aka buɗe. Ita ma wannan musamman albarkacin nan duk Ramadan ana kulle ƙofofin azaba ana buɗe rahama. To an fara shi da aka haifi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wace mata ce ta haifi ɗanta a ranar Allah ta'ala ya ce a kulle ƙofofin azaba a buɗe ƙofar rahama, ma'ana sai da tana Amina mahaifi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah ta'ala ce ɗanta wa ma sannaka illa rahmatan lil alamin, ya rasulullah mun aiko ka zama rahama ga dukkanin halittu gaba ɗaya. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin, Allah ta'ala kuma rabbil alamin ne. Saboda haka Allah ta'ala shi halicci halittun, annabin sa ko shi zama rahama ga halittun gaba ɗaya. Wace ta samu wannan darajar? Sai da tana Amina mahaifi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ɗanta shine Allah ce mai wa ma sannaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira, ba a kira rasulullah ka je kai musu bishara gaba ɗaya duka. Ɗanta ne. Wace mace ce ɗanta ta haifa ɗanta Allah ya ce ya aike shi duk mutan gaba da wani annabi ma iya gidansa aka aiko shi, wani annabi ma iya layansu ne, wani annabi ma shi iya gan da ke, wani annabi ma kowa da inda aka biya, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya duk duniya. Saboda lamma wadatu umma sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mahaifiyar ta haife shi, rufi anhu azab, Allah ta'ala ya ɗauki azaba. Ma'ana Allah ta'ala ya ɗauki azaba gaba kiɗa saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, rahama ta zo. Wace mace ce ta haifi ɗanta a ranar Allah ta'ala ya ɗauki azaba, ya alƙawarin duk wanda ya bi wannan ɗan nata ba zai shiga wuta ba. Saboda kuma saboda shi Allah ta'ala ya ɗauki azaba, ba wata sabon daraja sai da tana Amina lokacin da haifi ɗanta shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma wadatu umu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mahaifiyar ta haife shi, kalaqallahu min ajlihi mala'ikatan sayyahina fil ard li ziyarati kulli darin farhan wa sururan. Lokacin da mahaifiyar ta haife sallallahu alaihi wasallam, kalaqallahu min ajli mala'ikatan sayyahina fil ard, Allah ta'ala sai ya halicci wasu mala'iku daban, wanda su mala'ikun nan za su dinga yawo a bayan ƙasa, su dinga shiga kowane gida, ma'ana suna farin ciki, suna ci an haifi annabi Muhammadu, suna shiga. Allah ta'ala ya halicci wani mala'iku. To saboda haka wace mace ce a cikin halitta a duniya wace san ta haifi ɗanta Allah ya halicci wasu mala'iku ya keɓance su, Cewa su shiga duniya kowane gida su dinga mutanen ko za su ji ko ba za su cewa lalle an haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna farin ciki suna murna. Wace mace ce Allah ya aiko mala'iku su dinga zuwa kowane gida a duniya suna farin ciki ta haifi ɗanta, ba wata samun daraja sai da tana Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma wadatu sallallahu alaihi wasallam ya talalla wajhaha bihi nawara Allahu dunya wal akhirati bin nur sallallahu alaihi wasallam. Sannan lokacin da ta haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga wani haske yana warwarkawa a goshin sai da tana Amina fuskarta. Da wannan hasken ne sadaka, da wannan hasken ne Allah ta'ala ya haska duniya da lahira, wannan hasken na goshinta. Daga sannan kuma shi ma sai aga haske a goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan hasken sadaka shi ma aga yana ta fita, haske na fita a goshinta, yana fita a cikin goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan hasken Allah ya haska duniya da lahira. Lamma wadatuhu sallallahu alaihi wasallam ra'atil jannatu wan nar wa jami'u malakutis samawati wal ard. Lokacin da ta haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ta'ala ya nuna mata aljanna, sannan kuma ya nuna mata wuta. Saboda aka ce mala'iku su gaya mata cewa duk wanda ya bi wannan dan nata zai shiga aljannan nan. Saboda duk wanda ya ki dan nan nata bai bi abin da Allah ya koya zai shiga wuta. Saboda haka sai dan tana Amina mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kan yin aljanna suke a cikin al'ummarsa ta riga kowa ganin aljannar. Saboda haka za mu tsaya nan, alhamdulillah, insha Allah sai a darasi na gaba za mu ci gaba da inda muka tsaya insha Allah ta'ala, mu ƙara jin darajoji wanda Allah ta'ala ya ba sai da Amina, ma'ana ya zama cewa kowa dan ya san darajojin abin da Allah ya keɓance ta da shi, ya keɓance shi da darajoji wanda bai keɓance wata mata a duniya ba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan tarihi mun ɗauko shi ne insha Allah ta'ala, za mu ɗauko tarihi tun da kan Annabi Adamu inda aka dinga ba da ajiya hasken Annabi har zuwa Sayyidatina Amina, Sayyidina Abdullahi, da yadda aka yi auren su, da kuma irin kasuwar da aka je aka sauka yaƙin auren da komai, da kuma yadda aka dinga da komai insha Allah ta'ala. Dama rashin sanin saboda idan muna faɗin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a ƙara sanin darajar kakanninsa da iyayensa da sauransu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya zaba ma Annabi komai, dukkan kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam tun da kan Annabi Adamu har zuwa Annabi Isa duk annaba ne. Daga Annabi Isa ne aka yanke aka daina aka dinga bayan Allah manyan manyan bayan Allah wanda Allah ya su. Saboda daga Annabi Isa ba su aka wani annabi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shine domin suna cikin al'umma fatara ala fatara min rasuli. Saboda haka shi yasa aka dinga kawo bayan Allah har zuwa kan sayyidina, ma'ana Sayyidina Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sunan mahaifin Annabi Abdullahi, ma'ana bawan Allah wanda Allah yake so. Domin Allah bana cewa Annabi alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba, ma'ana abdihi kitaba wala yaj'alu waja. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bawansa. Saboda haka sunan mahaifin Annabi Abdullahi, sunan ɗansa ma Abdullahi. Domin Annabi Muhammad aka sani, amma Allah ya kira Annabi da abdihi, ya sa masa suna bawansa, sunan mahaifin Annabi Abdullahi. Can kuma ya ce tabarakallazi nazzala al-furqan ala abdihi liyakuna ala mizniya. Allah ta'ala ya saba Annabi wannan sunan Abdullahi, sunan mahaifin shi Abdullahi. Domin shi Annabi ba abin da ya fi so ya ji Allah ya ce shi bawansa ne. Domin duk sai ya faɗi haka zai ƙara masa daraja da taraki da kusanci da soyayya. Saboda haka lalle mu zama tattara karatu mu gaba ɗaya mun aje shi, mun tsinda mai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu faɗi duk abin da suka faru wajen haihuwar Annabi, mu koma baya kuma sannan mu ɗauko karatu da kakannin Annabi har zuwa Sayyidina Abdullahi tun yana haske. Saboda haka Allah mun gode ma Allah, muna tawassuli da Sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah dan sirrin da ke tare da Sayyidatina Amina, Allah dan sirrin da ka ajiye a cikin mahaifar Sayyidatina Amina, Allah dan hasken da ka sanya a cikin Sayyidatina Amina, Allah dan kusancin mahaifiyar Sayyidatina Amina gare ka, Allah dan tsarkin ruhin Sayyidatina Amina, Allah dan tsarkin jikin Sayyidatina Amina, Allah dan matsayin Sayyidatina Amina a cikin zuciyar Annabi Muhammadu, Allah dan matsayin, Allah dan matsayin girman Allah Sayyidatina Amina a zuciyar Annabi Muhammadu, Allah dan kusancin ma'ana Sayyidatina Amina a zuciyar Annabi Muhammadu, Allah dan tsarkin ruhin Sayyidatina Amina, Allah dan tsarkin ruhin ɗanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayan ka da du. Allah ka cika zuciyar mu da ƙaunar Annabi Muhammadu, Allah ka cika zuciyar mu da ƙaunar mahaifiyar Annabi Muhammadu, Allah ka cika zuciyar mu da ƙaunar mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da duk ƴaƴan shi gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala, Allah ka amsa mana, ka yarda mu, Allah ka lamunce mana zuwa ziyarar manzon Allah, Allah ka lamunce mana zuwa Allah dukkanin musulmi gaba ɗaya.
Wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allah kai shi ziyarar annabi Muhammadu, wanda annabi wanda ka ba mahaifiyar shi wanda darajoji. Allah ta'ala ka ba mu, Allah dan albarkacin darajoji da ka ba, Allah ka ba mu ƙaunar sayyidina rasulullahi, Allah ka ba mu ƙaunar sayyidina rasulullahi, Allah ka ba mu habba ta ƙaunar sayyidina rasulullahi, Allah ka raye harshen mu da salati ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi da mu ka samu daga cikin bayanka ya radu albarkacin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.